أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 19 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 3 watan 12 shekara ta 2023 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Usulus Sunna na al'imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibnu Abi Zamanin rahimahullah. Wanda karatunmu da ya gabata muna cikin babi ne da malam ya kawo, babi na da yake bayani akan wajibcin gabatar da sayin na Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu radiyallahu anhum akan sahabbai baki ɗaya, wanda shine babi na 36, wanda karatunmu ne yau zai zama shine karatu na 64 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. Gabanin wannan akwai wasu muhadarori da suka gabata a cikin kwanakin nan akan abin da ya shafi raddi ma wasu wato 'yan gargajiya wayanda suke masu raddin wasu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbata cewa sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wasu ayyuka na sallah da sauransu. To sai suka kasance suna raddin waɗannan hadisai ba dan kuma saboda son zuciya. Wani hadisin hadisai ne ga sunan zahi a fili sun inganta, babu wani kwana-kwana a ciki. To amma saboda ƙinsu da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gabatar da hankali da bin abin da ƙungiya ta ɗora su a kai, ya hana su bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana daga cikin halaka. Mutum ya ajiye wani ya zama yana bin sa cikin dukkan abin da yake yi ko yake faɗa in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Tabbas duk wanda ya ɗauki wannan hanya tabbas ya halaka. To a karatun da muka yi a wancan lokacin mun ɗan yi wani tsokaci, mun fara bayani akan wasu abubuwa waɗanda suke masu hatsari sosai daga cikin ɗaya daga cikin masail wanda muka fara tattaunawa a kai, wanda masail ɗin da suka khalafa yana da yawa sosai. Wanda daga ciki wanda na so na yi bayani a kai akwai abin da ya shafi at-tahajjud. Wanda at-tahajjud kamar yadda muka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ya yi sallah da daddare na tahajjud, kuma ya yi shi a jam'i tare da sahabbansa, wanda kamar yadda sahabbai suka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah cikin wata dare, aka samu suka bi shi a sallan. Haka rana ta biyu aka sake samun wasu suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka rana ta uku suka ƙara bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A rana ta huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. Har wasu lokacin da suka zo suna ta gyaran murya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa gare su, amma bai fito ba har zuwa lokacin sallan asubahi. Da ya fito sai yake ambata musu cewa bai gushe ba yana jin dukkan abubuwan da suke yi na gyaran murya da suke yi saboda su sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun halarto masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya hana shi fitowa saboda yana jin tsoro kar a wajabta sallan dare na tahajjud akan al'ummansa, shi yasa a lokacin bai fito ba. Saboda haka ya ce ku mutane ku yi sallah a cikin gidajenku, domin sallah mutum ya yi sallah a gidansa shine ya fi falala in ba sallah wanda yake na farilla ba. To banda wannan, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka har ya rasu, ba ci gaba da yin sallah na tahajjud A masallaci ba, saboda jin tsoron kar a wajabtawa mutane su zo kuma ba za su iya yi ba. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka lokacin sayyidina Abubakar ya wuce, al'amarin yana nan a haka, mutane za su zo masallaci suna sallah, amma furadan furadan, kowa yana yi shi kaɗai ne. To har zuwa lokacin khilafan Umar radiyallahu anhu, lokacin ya zo ya wuce masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaga kowa yana sallah shi kaɗai, karatun wannan yana shiga cikin na wannan, wannan yana shiga cikin na wannan. A lokacin Sayyidina Umar yake cewa ina ma da na haɗa su akan limami guda ɗaya. A lokacin sai ya haɗa su akan limami guda ɗaya, wanda shine a Ubay bin Ka'ab. A lokacin ya sanya su suna sallah da sallan shi, wato ya zama limami yana yi musu sallah. Kenan akan wannan ya nuna halaccin me jam'i a sallan nafila, cewa babu laifi mutum ya yi jam'i a sallan nafila. Ha kuma daɗi da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan dare tare da Abdullahi bin Abbas, wanda mun ba mu ambaci wannan ba. Ya yi sallah tare da Abdullahi bin Abbas a gidansa, wanda shi ma wannan duka tahajjud ne kuma jam'i ne, domin jam'i yana farawa ne daga mutum biyu, sai dai mutum uku ya fi biyu daraja, haka huɗu ya fi uku, haka biyar ya fi huɗu. Duk lokacin, duk yanayin adadi yanda ya ƙaru, fa huwa afdal. To amma me yana farawa ne daga biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallan dare tare da Abdullahi bin Abbas, wanda wata rana ya kwana a wajen Maimuna bintul Harith, wanda innarsa ce, ‘yar uwan mahaifiyarsa ce. Yace a yau zai kwana a gidanta domin ya ga irin sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin har ya zo ya tsaya ta gefen a hagunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ta baya ya jawo shi ya tsaye da shi a gefensa na dama, suka yi sallah. Suka yi sallah raka'a 13. To haka a zamanin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ya yi sallah da Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Mas'ud ko Hudhaifa ibn al-Yaman. A wata dare yake cewa ya yi sallah wanda a lokacin ya buɗe suratul Baqara, ya fara karanta Baqara, ya ce la'allahu yarkau innal mi'a, ya ce la'alla in ya kai aya ta 100 zai yi ruku'u, ya wuce aya ta 100. Yace to la'alla zai yi ruku'u idan ya kai aya ta 200, nan ma haka ya wuce. Yace to la'alla zai karanta gaba ɗaya suran ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Baqara, bayan nan ya buɗe suratul Nisa'i, ya karanta Nisa'i gabaki ɗaya. Bayan ya gama Nisa'i ya buɗe suratu Ali Imran, ya karanta su duka a raka'a guda ɗaya. Wanda a lokacin yake cewa ya yi kusa ya himmatu ya aikata wani mummunan abu, ya ce shine ya bar Annabi, ya bar sallan, ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Amma haka yayi haƙuri ya jure. Wanda a tarihi malamai suke cewa ba a taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a dare ya tsawaita sallah kamar wannan daren ba. Yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi a sallar dare shine yana yin bacci a farkon dare, to sai ya tashi a ƙarshen dare ya yi sallah. Kana yanamu awwalal layl, yasa lokacin da ya ji waɗannan mutane da suka shigo suna cece ku ce, wannan ya ce shi daga yau, bayan an faɗa musu an ba su labari akan ibadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin su ya ce daga yau ba zai ƙara kwana akan gado ba, wani ma ya ce ba zai ƙara bacci ba, wani mace ba ce ba zai aure ba, wani ya ce ba zai ƙara cin nama ba. Haka suka ringa faɗan maganganu daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji su ya fito, sai yake ce musu, ku sani cewa fa inni la'alamukum billah wa atqakum lah, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Saboda haka ni ina aure, a kuma ina bacci, ina sallah, kuma ina cin nama, kuma ya ce kamar rage ba sunnati falaysa minni. To duka wannan wato abubuwan da ya faru a wannan daren a tsakanin shi Hudhaifa bin Yaman ko Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda ya zo da kissan cewa ya nuna cewa sun yi me, sun yi sallah da daddare, wanda wancan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari, ya bari ne saboda yana jin tsoro kar a wajabta wa mutane, domin ya faɗa a cikin hadisi. Kenan illan barinsa ba wai na cewa bai halatta ba ne, ya halatta, shi yasa ya ce kowa ya yi sallah a gidansa. Bayan nan Lokacin khilafan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya dawo da shi, an ci gaba da yi. Wanda kuma sunnan su waɗannan khulafa, Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu an da Sayyidina Abubakar da Uthman da Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu bi sunnansa da sunnan waɗannan khulafa ɗin. Kenan abin da suka aikata ya zama me? Ya zama sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba zai zama bid'a ba. Domin Sayyidina Umar, kamar yadda muka sani, ya kasance mafiya yawan abubuwan da yake yi baya yi sai ya shawarci sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman mu duba lokacin da ya zo magana akan abin da ya shafi haddi na wanda ya sha giya, ya zo yake cewa yana ganin wato mutane suna sakaci sosai da al'amari na shan giya. Domin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya sha giya ana masa bulala 40 ne. Lokacin Sayyidina Abubakar haka shi ma 40. A lokacin khilafa na Umar Ibn al-Khattab ya nemi shawarin sahabbai, ya ce menene kuke gani akan giya, kan haddi na giya na wanda suka sha giya? Sai wasu aka samu wani daga cikin sahabbai, Abdurrahman bin Auf, yake cewa yana ganin a duba mafi ƙarancin haddi a cikin Alƙur'ani, shine haddi na ƙazafi. Yace yana ganin a sanya shi na shan giya shi ma ya koma aqallul hudud. Daga nan sai aka mai da haddi na sharibul khamr ya koma bulala 80, inda haddi na ƙazafi Allah yake cewa walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada. Daga nan sai aka mai da haddi na shan giya ya koma bulala 80. Haka idan muka duba akan abin da ya shafi talaqut thalath, wanda ya saki matansa saki uku a lafazi ɗaya a majalisi guda, ya zo ya ce na sake ki saki uku, wanda ya kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya saki matansa saki uku lafazi guda, saki ɗaya ne. Wanda haka lokacin Sayyidina Abubakar da shekara 2 na khilafa na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, a lokacin Sayyidina Umar sai ya shawarci sahabbai, ya ce me kuke gani akan sakin nan? Saboda mutane suna izgili da shari'an Allah, mutum sai ya zo ya ambaci saki ba ma ukun ba ma sama da ukun ma wani sai ya ambata. Yace inna nasa qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fihi ana. Yace mutane suna gaggawa cikin abin da suna dan iya yin shi a hankali. Mutum ya saki matansa, in kana so ku rabu ne ka sake ta saki ɗaya mana, in ɗayan kake nufi ɗaya kake nufi, in biyu kake nufi biyu kake nufi, amma me yasa za ka ce uku? Yace ko kuna ganin duk wanda ya ce ukun kawai mu masa hukunci da ukunsa. A lokacin da ya shawarci sahabbai sai suka tafi akan haka, cewa me a bar shi saki ukun ya zama duk wanda ya saki matan saki uku uku ne. Duk da dai a lokacin ba a samu ijma'i na sahabbai ga baki ɗaya ba, akwai wanda suka khalafa irin su Zubairu bin al-Awwam, su Talha ibn Ubaidillah da wasu su Abu Ubaida bin al-Jarrah da su Abdurrahman bin Auf da wasu daga cikin sahabbai. Domin matsala ce wacce take ba a taɓa samun wani jil haka na wasu daga cikin malamai a ce duk sun yi ijma'i a kai ba. Shi yasa hatta ko a zamanin nan Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahullah yana ganin cewa shi ma wannan saki duk idan ya faɗa a lafazi guda saki ɗaya ne, ba za a yi wa mutum hukunci da cewa saki uku ba, cewa wannan ba a samu sahabbai sun yi ijma'i shi ma akan wannan matsalan ba. Yayin dai a taƙaice dai da muka duba su waɗannan khulafa ɗin, duk abin da suke yi suna shawartan sahabbai akan wannan, tare da kuma umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wajen mu bi sunnansa da kuma sunna na waɗannan khulafa ɗin. Haka kuma akwai fatowi na malamai da yawa akan abin da ya shafi shi sallah na tahajjud, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ga Imam Nawawi, su Ibn Abdul Barr da sauransu. Wanda Imam Nawawi a cikin littafin sana Al-Minhaj akwai magana mai kyau da ya sosai akan abin da ya shafi sallan tahajjud. Banda wannan, akan abin da ya shafi lafazin da ya zo a hadisin cewa fa inna afdala salatil mar'i fi baiti illa al-maktuba, Cewa sallan da ya fi falala na mutum shine yayi sallansa da zai yi a gida, in ban da sallan farilla. Domin wani zai iya zuwa ya ce maka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ko da ma misali mutum zai yi sallan daren yayi a gida, me yasa mutum zai fifita abin da yake bai da falala sosai akan abin da ya fi falala ko ya fi daraja? Wanda Imamun Nawawi ya yi magana sosai mai kyau wannan a cikin littafin sana Al-Minhaj, wanda ya sharhi na Sahih na Imam Muslim, wanda ya kawo kusan ijma'i na malamai akan cewa sallah na tahajjud a cikin jam'i ya fi falala. So da lura da nassosi na shari'a da suka zo akan falala na shi sallah na jam'i da wasu dai maganganu wanda ya faɗa, wanda yana da kyau wanda ya samu dama ya duba wannan littafin. To saboda haka a taƙaice waɗannan dalilai ne da suke nuni akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan tahajjud, kuma lokacin da ya bari bai bari saboda haramci ba, bai ce haramun ba ne ko bai ce akwai wani abu na hazar a ciki ba. Abin da ya sa ya hana saboda tsoron kar a wajabta wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, bayan rasuwansa babu wani ihtimalin yin wahayi a ce an kawo wata shari'a sabuwa. To saboda haka babu kuma nasku a ce an shafe wani hukuncin wata aya ko hukunci na wata hadisi, wani hadisi. A lokacin babu wani ihtimal na wannan. Shi yasa sahabbai a lokacin Sayyidina Umar a lokacin ya dawo da sallan tahajjud a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai ba su yi masa inkari ba. Sahabbai ba su yi masa inkari akan wannan ba. Inda a ce ba sunna ba ne da sahabbai za su masa inkari. Kuma yana daga cikin abin da malamai suke cewa babu wato ijma'i da ya fi kowanne ijma'i ƙarfi kamar ijma'in sahabbai. Sahabbai su yi taro akan abu guda su tafi akan haka, to baka da wani mafita. Ka ce dukkan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ijma'i akan abin da yake na kuskure, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, babu wannan. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa wa aqwal ijma' shine ijma'u as-sahabati ridwanillahi alaihim. To saboda haka akan wannan matsala kenan na tahajjud, sai kuma akan abin da ya shafi matsala na tablighu khalfal imam, wato isar da jiyar da mamu kabbarori na liman, kamar yadda al'asul akan wannan matsalan dama shine jiyarwa da Sayyidina Abubakar yayi a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rashin lafiya. Wanda idan muka duba a wannan lokacin Sayyidina Abubakar ba shine ladani ba, ba shine ladani ba, kuma an shiga sallan a lokacin an shiga sallan Sayyidina Abubakar a matsayin limami ne. Shi yasa wannan hadisin yana ɗauke da wasu hukunce-hukunce na daban bayan wannan. Saboda idan muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ya ce fa idza kabbara fakabbiru wa idza raka'a farka'u, ko wa idza rafa'a rasahu, ya ce wa idza sajada fasjudu wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine limami, amma yayi sallah a zaune, kuma Sayyidina Bakar bai zauna ba, sahabbai ba su zauna ba. Amma a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ya faɗo daga kan doki, ya ji rauni, yayi sallah a zaune, sai sahabbansa suka tsaya. Da suka tsaya a lokacin sai ya musu nuni da cewa me, cewa su zauna. Kuma wancan hadisin ba ya shafe hukuncin wannan ba ne, yana nan a haka. Kenan a nan abin da malamai suke cewa a nan asali sallan an fara ta ne a tsaye. Sai na Bakar shi ya fara sallah, yana sallan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Suke cewa idan sallah an fara ta a tsaye sai wani abu ya bijiro a sallan malimami har ya zauna, to sallan za a ƙarasa ta ne a tsaye kamar yadda aka fara. Amma idan an fara ta ne a zaune kamar yadda ya faru a wannan hadisin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, to haka sallan za a ƙare ta ne ita da kamar yadda ya zauna yayi abu ya fara a zaune, haka kuma za a yi ta a zaune a ƙare ta a zaune. Kamar yadda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ambaci wannan cikin littafin na Fathu Dhil Jalali wal Ikram da ya sharhi na Bulughul Maram, da wani malami Sheikh Abdul Qadir Shaibatul Hamd cikin littafinsa Da ya yi sharhi na shi ma Bulugul Maram, wanda sharhi ne wanda shi ma yana da kyau sosai wannan littafin. To saboda haka wannan shine ne asali da ake dogaro da shi akan jiyarwa, cewa Sayyidina Abubakar ya jiyar, amma jiyar wanda ya bai jiyar a matsayin ladani ba. Ko mu fahimci wani abu guda ɗaya, jiyarwa so da yawa idan ma jiyarwan ne, waɗanda suke jiyarwan ba su suka je cancanta ce su jiyar ba. Misali, in har an samu haja, buƙata na jiyarwan, wanda wani la'alla yana tare da liman, yana inda liman yake, yana sahu na farko, an samu sahu har a waje, sautin liman, in dai sautin wanda yake sahun farko zai fita waje, to sautin liman ma zai fita waje. Ya kamata in za a samu wanda zai jiyar ne saboda larura, sai a samu wanda yake can baya, yake kusa da waje ɗin, inda aka samu wasu sahu, to sai a nan ne sai a samu wani ya jiyar. Saboda meye bambancin wanda yake sahun gaba da kuma shi liman? Babu wani bambanci wajen sauti, wajen isan wannan sautin. To saboda haka waɗannan fakewa ne aka yi da wasu dalilai wanda ba su da dalilai akan wannan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon rayuwarsa ba a samu ya jiyar ba, ba samu ya sa an jiyar ba, kuma ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sa liman ne domin a yi koyi da shi, in yayi kabbara ku yi kabbara. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so a yi koyi da ladani, sai ya ce inna ma ju'ila al-mu'azzin li yutamma bihi fa idza kabbara al-mu'azzin fakabbiru. In ladani yayi kabbara sai ku yi kabbara, amma cewa yi inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara sai ku yi kabbara. Kenan ba a bambanta ladani da mamu ba, ladani da mamu ba a bambanta su ba. Shi yasa abin da ladani yake faɗa shine mamu suke faɗa, shine nafsin abin da suke faɗa. To saboda haka a nan wani keɓance ladani da wasu hukunce-hukunce na jiyarwa, wannan babu shi, wannan bid'a ce. Shi yasa magabata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa bid'a ce wanda aka kirkiro ta bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan tafiyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kirkiro wannan bid'a ta jiyarwa, amma babu ita a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa riƙan wani ladani da ya ringa jiyar masa da wani sauti ba. Ga hadisai da yawa wanda ya magana akan ladanai, amma babu wa hadisi guda ɗaya akan abin da ya shafi jiyarwa. Wanda akwai wani littafi na manta ne da na taho da shi akan hukunce-hukunce na kiran sallah da iqama da annida'u, ahkam ne almuta'alliqa bil adhan wal iqama wan nida, wanda duk abin da ya shafi kowa da aikinsa an ambaci aikinsa a ciki. Wato ya ambaci azan, ya ambaci iqama, sai ya ambaci annida'u. Saboda annida'u yana da bambanci da al'adhan, kiran mutane, domin akwai sallolin da ba kiran sallah ake yi ba, shi yasa ya ambaci annida'u. Misali yanzu kaman sallar kusuf, idan aka sami kusufi na rana ko kusufi na wata, ba za a yi kiran sallah ba, za a ce kawai as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. To shi yasa sai ya ambaci, sai ya kawo kalman annida, saboda akwai nau'ukan sallan da ba a kiran sallah zuwa ga waɗannan sallolin, iyaka kawai ana kiran mutane ne cewa su taho masallaci. To wannan littafin yana da muhimmanci sosai. Wani littafi ne wanda mujalladi ne guda, duk ciki babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu hadisi ko guda ɗaya yayi bayani akan cewa ladani zai jiyar. Iyaka ladani daga zaran yayi iqama shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Itammu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum. Shikenan. Ku cika sallan ku da ni, wanda suke bayan ku su ma su cika sallan su da ku. Kenan ba ce su yi koyi da wani ladani ko su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya su yi koyi da shi. In kuma mutum baya ganin limami kuma lala baya jin sautin limami, sai ya yi koyi da wanda yake mai yake gabansa. Ba ce ka yi koyi da wani ladani, in ladani ya yi kabbara ka yi kabbara ba. Wanda wannan hadisin asali ne a wannan babin, kuma hadisi ne wanda lafuzansa a fili suke, ma'anansa a fili yake, babu wani ƙura a kai.
Shi yasa akan wannan hadisin da yake babu wani hadisi da ya zo wanda yake yu'ariduhu, da a ce akwai wani hadisi da yake cin karo da shi, sai mu ɗauko hadisin sai mu yi jam'i tsakaninsu. Yanzu misali Imam Malik, Allah ya ji kanshi, Imam Malik akan wannan hadisi ne inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, yake cewa bai halatta wanda yake mai sallan farilla ya bi mai nafila ba. Yace bai halatta mai sallan farilla ya bi mai sallan nafila ba. Wato ya zama niyyan sallanka da na limaminka ya zama ɗaya, kar ya bambanta. Duka dole niyyanku ya zama ɗaya. Imam Malik ya istidlali da wannan hadisin, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi fa idza kabbara fakabbiru. Akan wannan Imam Malik yake cewa bai halatta mutum yayi wanda yake mai sallan farilla ya bi mai sallan nafila ba. Akan wannan idan muka duba akwai hadisin Mu'adh bin Jabal, wanda akwai wani daga cikin shi ma malamai na ƙungiya ɗin wanda ya yi ƙoƙarin suka ma ga Mu'adh bin Jabal, ya yi suka ga Mu'adh bin Jabal mummunan suka akan wannan hadisin saboda wai ya saba wa mazhabansa, har ya ringa faɗan munanan maganganu akan Mu'adh bin Jabal, cewa Mu'adh bin Jabal bai da fiqihu, Mu'adh bin Jabal bai da kaza, ya ringa faɗan munanan maganganu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh bin Jabal a cikin sahabbai yana daga cikin wanda yafi kowa sanin fiqihu da sanin addini. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura wani zuwa Yaman, Mu'adh bin Jabal ya aika. A lokacin ya aika shi zuwa Yaman saboda fiqihu da yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a lokacin a matsayin shugaba, kuma limami, kuma alƙali. Ba kawai a matsayin shugaba ne kawai ya aika shi ba, ya aika shi ya je alƙalanci da shugabanci da kuma mu'alliman, wato a matsayin malami ya aika shi zuwa Yaman. Shi yasa ya ce innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika wanda bai da fiqh? To haka ya fito ya ringa sukan Mu'adh bin Jabal akan wannan hadisin. Wai hadisin Imam Malik ma baya ganin wannan hadisin ya inganta. Haka kuma yana magana akan gashi nan ya ringa faɗan wasu maganganu munana saboda sun saba ma fahimta na mazhabansa. To Imam Malik rahimahullah, Imam Malik ya yi istidlali da wannan hadisi na cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, cewa ba za wani ba zai yi sallah mai farilla ya sallah a bayan mai nafila ba, ko kuma ma a samu ko da sallan farillan ne ma amma ya bambanta, la'alla mai sallan azahar yana bin mai la'asar, niyyan ku ya bambanta. Yace wannan duk wanda ya sallah wannan bai da sallah. Amma sai muka samu Mu'adh bin Jabal radiyallahu an ya kasance yana zuwa yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallan isha'i. Idan yayi sallan isha'i tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi ya tafi wajen mutanensa ya je ya musu kuma sallan isha'i, wanda a wannan lokacin shi a halin nashi nafila ce, nasu kuma farilla ne, kenan suna bin mai nafila. Saboda Mu'adh bin Jabal ba ɓoye yake ba, a fili yake yi. Saboda abun ma har an ya kai an je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana da ya musu sallan isha'i ya buɗe karanta suratul Baqara, wani mutumi ya taho ya gaji, ya je ya yi aiki, ya gaji, ya zo ya tarar da Mu'adh bin Jabal yana karanta Baqara. Shi kuma sai ya yanke sallansa, ya je gefe ya yi sallansa a taƙaice, wanda shi ya ma faɗa, ya ce ya ma faɗi shi Fatiha ma ya karanta, bayan Fatiha ma bai karanta komai ba, ya yi sallan. Bayan ya yi da sallan sai ya tashi ya tafi. Bayan Mu'adh bin Jabal ya yi da sallan sai ake ba shi labari, ya ce ai wannan munafiki ne. A lokacin mutumin da ya ji wannan kuma sai ya tashi ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu fa ga irin yadda muke yau da gobe, muna zuwa mu yi aiki da rana mu gaji, mun gaji da mu dawo gidanmu domin mu huta. Wata rana na dawo na tarar da Mu'adh bin Jabal ya kasance zai zo wajen ka yayi sallah, idan yayi sallah a gurin ka sai ya zo yayi mana sallah. Wata rana ya zo mana sallah ya buɗe Bakara. Ni kuma irin aljannan da Mu'adh yake nema da irin wanda kake nema Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni mu ba za mu yi wannan ba. Yawa mu dai muna roƙon Allah ya sa mu aljanna, ya tsiratar da mu daga shiga wuta. Yawa kawai mu kuɓuta daga shiga wuta mu shiga aljanna. Amma irin ibadan kan nan da irin na Mu'adh bin Jabal mu ba za mu iya ba.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Afattanun anta ya Mu'az?" Yace, "Mu'az, kana fitinan mutane ko kana koran mutane?" Yace, "In za ka yi sallah wa mutane, ka ringa karanta musu su sabbi su wa shamsi wa duhaha." Yace fa inna ma yusalli wara'aka al-kabir wa ad-da'if wa dhal haja. Yace wanda suke sallah bayan ka akwai wanda suke masu wanda sun manyanta, akwai mabukaci, wasu mabukata, la'alla wani yana cikin wani yanayi na buƙata na wani abu. Haka kuma akwai waɗanda suke marasa lafiya. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa me sallan da yayin daidai ne, amma me yana da kyau limami ya ringa la'akari da wanda suke bayan shi, domin liman wani lokaci limami zai iya tsawaita sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo sallah wani lokaci ya ce yana so ya tsawaita ta, amma yana jin kukan yaro a masallaci, sai ya takaita sallan, ya yi ƙoƙari ya fita ya samu ya yi sallama daga wannan sallah ɗin. To irin haka wani abu na bijirowa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah ya karanta suratul Mu'minun, har sai da ya zo gurin da aka ambaci Annabi Isa ko Annabi Musa. Da Allah ke cewa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman alin. Ko wajen wannan wala qad atayna Musa alkitaba la'allahum yahtadun, ko waja'alna ibna Maryama, inda aka ambaci Annabi Isa ko Annabi Musa. Akhadatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sa'alatu, Annabi sai fara tari. Yana fara tari a lokacin sai me? Sai ruku. Kenan wani abu ya bijiro masa, amma yana so ya tsawaita sallah. Wani abu ya bijiro sai ya yanke sallah. Saboda haka limami wani lokaci yana iya tsawaita sallah, amma wani abu yana bijirowa yana iya ya sa me sai takaita wannan sallah. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka ringa karanta sura kaza da kaza. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yana yin sallah tare da shi, bai hana shi ba. Kenan sai ya nuna halaccin wanda yake mai sallan farilla ya bi mai sallan nafila, ko kuma wanda sallan niyyan ku ya bambanta, ko da sallan farilla da farillan ne amma nau'ukan sallan daban-daban. A lokacin har shi mutum yake cewa da sannu Mu'azu zai fahimci cewa ni ba munafiki ba ne, domin a lokacin akwai abokan gaba da suka shirya zuwa garin Madina. A lokacin ya ce zai fita zuwa wannan jihadi ɗin, shi wannan mutumin haka kuma ya fita kuma a kashe shi. A lokacin Mu'adh bin Jabal ya ce tabbas ya yi gaskiya, ni kuma na yi kuskure, saboda munafukai ba zuwa wajen yaƙi. Munafiki baya zuwa wajen yaƙi, baya son jihadi. Shi kuma jihadi nau'uka ne da yawa. Yana daga cikin manya-manyan nau'ukan jihadi kare addini. Daga cikin kuma manya-manyan hanyoyin da aka kare wannan addinin akwai raddi. Raddi ma waɗanda suke masu kawo hari ma addini. Shi yasa wasu da yawa ta wannan hanyar ma aka kashe su. Sun yi raddin, wannan raddin ya janyo musu wani abu yasa aka kashe su. Saboda me? Jihadi ne shi ma. Yana daga cikin jihadin da ya fi kowanne girma ka kare addini na Allah subhanahu wataala. Domin hatta shi ma jihadi ta takwabi asalin manufansa ba wai a kashe kafirai ba ne. Manufan jihadi ba kashe kafirai ba ne. Manufansa menene? I'la'u kalimatillah. Shine kalman Allah subhanahu wataala ta zama ita ce madaukakiya. Wanda shine asalin manufa na shar'anta jihadi. Ba kamar yadda wasu ka mummunan fahimta ma jihadi a cewa kawai mutum ya je kawai a kashe shi ba. La, addinin musulunci baya daga cikin abin da yake so kawai ya ga ana ta zubar da rayuka. Abin da yake so shine me? A ɗaukaka kalman Allah subhanahu wataala. To saboda haka wannan akan wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna ma ju'ila limamu li yutamma bihi, yana rataye da abubuwa na me? Na zahiri da mutum yake gani. Kenan abin da yake na niyya na baɗini wannan ba kallafa maka kayi koyi da liman. Yanzu misali limamin ka tasbihi da ake a ruku'u ko sujjada ai nau'uka ne daban-daban. Sai duk abin irin tasbihin da liman yake sai kai koyi da shi? Ba sai kai, saboda me? Abu ne wanda yake baya bayyana, ba a zahiri ba ne. Yawa za ka yi koyi da liman akan abin da yake na me? Na zahiri, na fili. Akan wannan za ka yi koyi da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza kabbara fakabbiru, saboda kana ganin me kabbaransa. Wa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu, wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. To saboda haka idan muka duba shi ma wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataye koyi da liman ne da me? Kabbara. Liman yayi kabbara kai kabbara.
Kenan ba ladan in yayi kabbara ba. Yasa a ranan mun ambaci daga cikin abubuwan da yake masu jiyarwa suke yi na kurakurai. Na farko muka ce akan abin da ya shafi takbiratul ihram, wanda idan ladani yayi kabbara ba da niyyan takbiratul ihram ba, kawai da niyyan ya isar masu mutane su ji cewa liman fa yayi kabbara, wannan bai shiga sallan ba. Haka wanda ya koyi da shi, shi ma akan wannan yake koyi da jin da jiyarwar liman, shi ma sallansa ta ɓaci. Wanda akan wannan akwai maganganu da yawa na malamai wanda za mu karanto ko za mu kawo abubuwan kawai a gurguje, saboda a ce a karanta maganganun yana da yawa sosai. Na biyu daga cikin abubuwan da yake da na mafasid, na ɓarnan da ke cikin jiyarwa, shine akwai musabaqatul imam, riga limami. Yace ba'dul muballighin yusabiqul imam fi takbiri lirruku'i aw ar-raf'i minhu aw as-sujud. Amma wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: amma yakhsha alladhi yarfa'u rasahu qabla al-imami ay yuhawwila Allahu rasahu ra'sa himar. Yace daga cikin kurakuran da masu jiyarwa suke yi, wani yana riga limami yin kabbara wajen ruku'u ko kuma ɗagowa daga ruku'u ko kuma yin sujjada ko wajen ɗagowa daga sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa, shin wanda yake ɗago kansa gabanin liman ba zai ji tsoro ba kar Allah ya juya kansa ko halittansa ko suransa ya mai da shi sura na himar? Kenan wannan yana ɗaya daga cikin mai mafasid, ana samun wasu wajen jiyarwan su riga limami kabbara. Bayan nan ana samun lahan, wato wasu kurakurai da wasu suke yi wajen jiyarwa, wajen siga ta da suna na Allah, sai ya zo Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya zama kamar yana me, yana tambaya ne, shin Allah ne ya fi girma? Wato saboda me zai yi ƙoƙarin ɗaga sautinsa ne domin ya jiyar da mutane, saboda shi kawai a hammu shi a gurinsa shine me ya jiyar. To sai akan irin wannan sai ya zo yana me Allahu akbar, sai ya zama kamar yana tambaya ne da siga ta tambaya maimakon Allahu akbar. To irin wannan yana daga cikin manya-manyan mafasid da yake cikin jiyarwa, wanda akwai maganganu da yawa na Ibn Abidin da Ibn al-Hajj da wasu daga cikin magabata akan wannan, wanda muka ce za mu karanta maganganun suna da yawa sosai. Ga haka Imamun Nawawi shi ma cikin littafin suna Al-Majmu' akwai magana da yayi akan wannan, yake cewa wa yajibu ihtirazu fi takbiri an al-waqfati bayna kalimataini. Yace wa an zaida tughayyiru al-ma'na, fa in waqafa aw qala Allahu akbar bi maddi hamza, ya ce bi maddi hamzati Allah aw bi hamzataini aw qala Allahu akbar, duk akwai masu faɗa, aw zada wawan sakina aw mutaharrika bainal kalimataini lam yasiha takbiru. Mutum ya zo ya ce Allahu akbar, ko kuma ya ƙara wani lam alif bayan shi akbar ɗin, ya ce Allahu akbar, duka akwai masu faɗan wannan. Ya ce duka wannan kabbaransa bai zama ingantacce ba, saboda bai yi kabbara wanda yake ya zo a nassi na shari'a ba. To haka ga magana na Ibn Qudama, shi ma wanda ya yi magana akan wannan. Bayan nan sai na huɗu ya kawo ta'akhurul muballigh fi ada'i takbir. Ana samun wasu su yi jinkiri wajen kabbara. Misali, ko yana yin wani abu, limami ya ɗago, ya yi kabbara ya ɗago, amma shi ladani la'alla ya tsaya cewa yana wasu tasbihi bai gama ba, su kuma mamu suna jiran yayi kabbara, su ma su yi kabbara da kabbaransa. To duka wannan yana daga cikin mafasid da yake ciki. Wani zai zama yayi jinkiri. Haka kuma yake cewa annal masbuqa bi raka'atin aw akthar ya'ti fa yukabbiru lil ihram wa yarka'u dhannan minhu anna al imama fi ar-ruku'i li ilmihi anna al musammi'a lam yarfa min ar-ruku'i fatafsud alayhi salatuhu. Cewa shi wanda aka rigaye shi da raka'a ɗaya ko sama da raka'a ɗaya, zai zo sai yayi kabbara na kabbaran harama, yayi ruku'u, yana tsammanin cewa limaminsa Yana hali ne wanda yake na ruku'u. Yace li ilmi annal musammi, shi wanda yake mai jiyarwan, lam yarfa min ruku'i, cewa bai dago daga ruku'u ba. Domin idan yanzu ka zo kai kabbara, shi ladani ba ce kai koyi da ladani ba. Idan misali limami ya dago sai ladani bai kabbara ya dago ba, shin wannan raka'an ka riski raka'a? Ba ka riski raka'an ba, saboda ladani bai dago ba. Kai ka zo ka yi kabbara ka samu ladani a ruku'u, ba da ladan aka ce ka yi koyi ba a sallanka. Inda ma misali kana koyi da wani, ba ka jin sautin liman, ba a jin sautin kowa, amma kuma me, ka zo masallaci sai ka tarar da wasu suna ruku'u, sai ka yi ruku'u da ruku'unsu, to wannan zaka ce kana da nassi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce itammu bi wal yatamma bikum man ba'dakum, ku cika sallan ku da ni, wanda suke bayan ku, wanda ba su gani na ba su jin kuma sau su cika sallan su da ku. Kenan wannan yana da nassi, ya cika sallansa da wanda yake gabansa saboda baya ganin liman kuma baya jin sautin liman, saboda haka ya cika sallansa da wanda yake gabansa. To amma wanda yake mai jiyarwa ba za ka yi koyi da shi wajen ɗagowa daga ruku ko ka ce ai tunda bai ɗago daga ruku ba to ka riski wannan raka'a, ba ka riska ba. Matuƙar liman ya riga ya ɗago, wannan raka'an ta kubce wa mutum. Haka kuma daga cikin mafasid ɗin ya ambaci cewa shi muballigh qad yarfa'u sautahu kathiran, ana samu su daga sautin su yayi ƙarfi sosai, mimma yakunu sababan fi dhahabil huduri wal khushu' fi salah wa yadhhabu as-sakina wal waqar. Mutum ya daga sautinsa sama da haddi yanda yake ya tsananta wa kansa, wanda wannan kuma zai sa shi ya fita daga wajen daga me khushu'i a sallah, a rasa khushu'i a cikin wannan sallah. To wannan duka yana daga cikin mafasid na shi isar da jiyar da shi jiyar da kabbarori maliman. Bayan nan akwai wasu maganganu da yawa da ya faɗa akan wannan, wanda dai mun ambace shi min babin misalai ne kawai, wa illa abubuwan suna da yawa sosai. Kuma wannan kamar yadda muka faɗa, wannan takaddan na bayar ma wasu akan cewa za a iya samu a gurinsu insha Allah, duk mai buƙata sai ya yi photocopy sa, insha Allah za a amfana da izinin Allah subhanahu wataala. Sai kuma wannan ɗin da muka yi magana a kansa ranar, wannan shi littafin da aka kafa hujja ne da shi. To wannan shi ma idan muka ce za mu karanta littafin yana da yawa sosai. Iyaka dai almuhim, duk wanda yake so ya karanta littafi, abu na farko shine me? Ya karanta muƙaddima na littafin, domin a cikin muƙaddiman ne zai samu duka abubuwan da shi malamin yake so ya tafi a kai a cikin littafin. Zai ambaci manufansa na wallafa wannan littafin, duka zai kawo a ciki. Wanda kuma idan muka duba littafin gashi nan, manufansa na wallafa littafin shine me? Yace ammal muqaddima fa fi dalil mashru'iyyati tabligh, wa amma al maqsid fa fi bayani hukmi ma idha qasada al muballighu bi takbirati al ihram al i'lama dun al ihram. Wannan shine manufan mai isarwa, shi wanda yake mai isar da sauti yayi kabbara, kabbaran sannan kuma na buɗe sallah, sai ya zama niyyansa ya jiyar da mutane, ba wai niyyansa ya yi kabbaran harma ba. Kenan ko da wani yana sallah yana jiyarwa, to ya zama niyyansa menene? Ya kabbaran da ake kawai na sallah, kabbarori. Amma batun jiyarwa wannan kuma ziyada ne, wani ƙari ne akan abin da yake na shi wannan na rukuni na sallah, saboda takbiratul ihram rukuni ne daga cikin rukunai na sallah, duk wanda ya bar ta bai da sallah. To bayan nan akwai abubuwa da ya kawo da yawa da maganganu na magabata haka akan abin da ya shafi hatta batun jiyarwa. Ya yi bayani akan cewa idan akwai haja, ya ce babu laifi a samu wani ya ringa jiyarwa, wanda ya kawo wannan a cikin littafin, wanda ya kawo magana na Imamun Nawawi, wanda shi ma Imamun Nawawi maganan da ya faɗa kenan akan cewa babu laifin an samu buƙata na jiyarwa a samu wani ya ringa jiyar da mutane, amma cewa ya zama koyaushe wannan tabbas wannan ba sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kamar yadda ya faɗa, kuma maganan sa yayi ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ƙarya ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sunna.
Abin da ya kira shi kenan, ya kira shi da cewa malamin ya ce sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan tabbas abin da ya faɗa ya saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa gashi a nan yake cewa thumma qala wa liqa'ilin an yaqula wa yustahabbu al-jahru aidan bit-takbir wat-tahmidi liwahidin min al-muqtadin idha kanat al-jama'a la yasilu jahru al-imam ilayhim. Yace imma li da'afihi aw li kathratihim, fa in yaqum mustami'un yu'arrifuhum ash-shuru'a wal intiqalat fayanbaghi an yustahabba li kulli saffin min al-muqtadina الجهر بذلك إلى حد يعلمه الأعمى ممن يليهم كما يشهد له ما في صحيح مسلم. Yace an so, ana so lima a samu masu jiyar da kabbara da su tahmid, misali sami Allahu liman hamidahu, duk wannan babu laifi a samu mai lokacin da liman yayi kabbara kai kabbara, lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce babu laifi a samu wanda zai ringa yin hakan. Idza kanatil jama'atu la yasilu jaharul imami ilaihim, in ya kasance shi sautin liman baya riskan su, in ma li dafi ko saboda sautin sa na da rauni, aw li kathratihim ko saboda mutanen suna da yawa. Fa in yaqum mustami'un yu'arrifuhum ash-shuru'a wal intiqalat, idan aka samu wani mai jiyarwa yana sanar da su yanda liman ya fara kaza ko ya daga kaza zuwa kaza, misali daga sujjada zuwa raka'a ta gaba, misali ya sanar da su wannan. Fa yanbaghi ay yustahabba li kulli saffin min al-muqtadin, ya ce yana da kyau a samu in sun yi yawa, in zai yi a samu kowane sahu ma. Me yasa? Yace a nan ya ce al-jahru bidhalik ila haddin ya'lamuhu al-a'ma mimman yalihim, saboda akwai wasu makafi ne, wani makahon la'alla ba dole ya iya riskan menene ake a sallan mutum da baya gani, ko abin da yake na ji ne. To kabbara kuma ba wani lokaci kabbarori ba zai fahimtar da shi halin da ake ciki ba a sallah. To amma wajen idan ana yin kabbara haka wajen sami Allahu liman hamidahu zai fahimci cewa ai nan fa an dago ne daga ruku'u, an je kabbara ta gaba kenan an tafi sujjada. To ya ce a irin wannan halin babu laifi a samu wani wanda zai ringa jiyarwa kenan in sautin liman yana da rauni. Duka ya kawo wannan, gashi nan idan yana so ya je ya duba, tunda yana da littafin ya duba feji na 14 yana nan a ciki. Wallahu ta'ala alam. To saboda haka wannan dai a taƙaice mun yi bayani a takaicen takaitawa, amma aka ce za a yi ta yi wannan zai ɗauki muhadarat da yawa. Karatunmu na gaba a littafin nan kamar yadda muka faɗa mun tsaya ne ƙarshen hadisi na 192, amma lura da lokaci ya yi kuma hadisan babin suna da ɗan yawa wanda suka rage, za mu bar wannan karatun sai darasi na gaba insha Allahu za mu karanta sauran hadisai da ya rage a wannan babi da yake nuni akan wajibcin gabatar da sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu radiyallahu anhum ajma'in. Insha Allah wannan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Malamin da yake ce
Eh.
ya zai da wancan hadisi kuma da magana ya ce
Eh.
shi ne kamar shugaban majalisar malamai na duniya kenan.
Eh.
Ƙarshe duk ba su ne malamai ba dama.
Sosai. Wato jahilci ne da kuma taklidi na mazhaba. Domin babu irin suka da bai yi ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda magabata suka yi ijma'i akai duk ya rusa. Magabatanmu sun yi ijma'i akan karɓan hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim. Amma da ya fito cewa ya duk hadisan bola. Abin da ya kira hadisan Bukhari da Muslim kenan. Wai Imam Malik ya gama tace hadisai ya sanya su a cikin Muwatta. Bayan ya saka wayannan hadisan a cikin Muwatta sai sauran ya watsar da su a bola. Su kuma Bukhari da Muslim da suka zo suka kwashi waɗannan hadisan. Wanda ijma'i ne na malamai cewa me hadisan Bukhari da Muslim baya daga cikin hadisan da zaka zo ka rawaito su ka ce wannan hadisin sahihi ne. Kawai cewa yake me in sun yi ittifaki sai a ce kawai muttafaqun alaihi. Idan kuma ɗaya ne ya rawaito daga cikin su kawai da a ce rawahu Muslim shikenan. Ba za a ce kuma wa huwa sahihun ba. Babu.
Imam Tirmizi ko Abu Dawud ko Ibn Majah, Nasa'i su ne suka rawaito hadisi da buƙaci mu yi cewa wannan hadisin sahihi ne ko hasan da sauransu. To amma shi ya zo ya warware wannan ijma'i, wanda bayan littafi na Alƙur'ani babu littafin da ya kai Bukhari da Muslim inganci. A wancan lokacin ma da aka ambaci Muwaɗɗa babu Bukhari da Muslim, babu Bukhari da Muslim. Domin idan muka duba Muwaɗɗa Malik akwai hadisin da ba su inganta ba, suna cikin Muwaɗɗa Malik, wanda Ibn Abdul Barr, Allah ya ji kansa, wanda yana daga cikin malamai masu insafi sosai ga mazhaban Malikiya, bai da taklidanci da mazhaban Malikiya. Duk wani abin da Imam Malik ya yi wanda ya saba wa nassi, kai tsaye zai fito ya ce wa hadha wahamun min Malik la shakka fihi, musamman kaman abin da ya shafi iqama da wajen iqama, umira Bilal ay yashfa al-adhan wa ay yutira al-iqama illa al-iqama. Imam Malik ya rawaito da cewa qarqamati sala shi ma za a faɗa ne sau ɗaya. Shi yasa da gansu dukkan su in sun zo nan qarqamati sala sau ɗaya suke faɗa, ba su cewa qarqamati salatu qarqamati sala, ba su yi sau biyu, duka sau ɗaya suke yi. To sai Imam Malik haka ya rawaito shi hadisin, amma Ibn Abdul Barr yake cewa duk waɗanda suka rawaito hadisin sun saba wa Imam Malik gabaki ɗayansu. Yace saboda haka riwayar Imam Malik shazza ce, Imam Malik ya yi shi zuzi. Saboda haka riwaya wacce take mahfuz ita ce riwaya ta jama'a ta karkamati sala sau biyu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umira Bilal ay yashfa al-adhan wa ay yutira al-iqama illa al-iqama. Kuma idan muka duba hadisan da yake cikin Muwaɗɗa Malik, hadisai guda nawa ne? Hadisan da Ibn Majah ya ƙara akan hadisan da ashabul kutubu sitta duk ba su da shi, ya fi hadisan Muwaɗɗa Malik. Ba wai hadisan da Ibn Majah ya rawaito kawai ba, a'a, hadisan da ya zama ziyadat ne, ƙari ne akan hadisan da su Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i duk ba su rawaito ba, ya fi hadisan da suke cikin Muwaɗɗa Malik. To saboda haka wannan mutum ne wanda yake mai son zuciya ne. Kuma hadisan da suke cikin Muwaɗɗa Malik, hadisan da suke cikin Bukhari, ai duk kusan Bukhari ya fitar da hadisan Muwaɗɗa, duka ya fitar. Domin a cikin zaka ji ya rawaito hanyoyin haddathani Abdullahi bin Maslama an Malik, duka ya rawaito hadisansu. Ta hanyar Shafi'i ne dai ba za ka ji shi a cikin Sahih Bukhari ba, sai cikin Adabul Mufrad za ka ji ya rawaito ta hanyar Shafi'i. Saboda Imam Bukhari bai haɗu da Imam Shafi'i ba, sai dai ɗalibansa. To shi yasa in zai rawaito hadisi ta hanyar Shafi'i, hadisan Malik, to za a samu mutum biyu ne tsakaninsa. To amma sai ya fifita ya sa, tunda akwai ya riski wasu daga cikin ɗaliban Imam Malik, irin su Ismail bin Abi Uwais, irin su Abdullahi bin Maslama Al-Qa'nabi, su Abdullahi bin Yusuf At-Tinnisi, duk ya rawaito hadisan Imam Malik ta wannan hanyar. To haka Ibn Abdul Barr a kan Muwaɗɗa ɗin akwai hadisan da ya ce ya yi bincike akan isnadin su bai samu ba. Wani bai samu isnadin wayannan hadisan ba, kenan hadisai ne masu rauni. Daga ciki ya ambace su irin hadisin idza ansha'at bahariyatun thumma tasha'amat fatilka ainun gudaiqa, cewa idan teku ya haifar da hadiri sai hadirin yayi yankin Sham, ya ce to za a zabga ruwa mai yawa. Wannan hadisin ya ce bai samu isnadin sa ba, kuma yana a cikin Muwaɗɗa Malik. Saboda haka wannan da yake magana akan kutubu wannan siha Bukhari da Muslim mai son zuciya ne, shi baya son sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiyin sunna ne. Domin cikin waɗannan littafai akwai hadisai da yawa waɗanda waɗannan a'imma sun rawaito wanda babu su a cikin Muwaɗɗa Malik. Da cewa Muwaɗɗa Malik littafi ne na hadisi, kuma yana daga cikin umda a cikin littafai wanda malamai aka dogara da su wajen istinbadi na hukunce-hukunce na shari'a, musamman ma shuruhat nashi, at-tamhid da al-istidhkar na Ibn Abdul Barr. Littafai ne wanda suke masu muhimmanci sosai ga duk wani wanda yake malami da ɗalibin ilimi. Na'am.
Malam, akwai hanyoyin da ake gane cewa wannan aiki manzon Allah ya khususiyya ce ko da bai faɗa ba? Kuma akwai shi wanda suke kawo a kan haji sukan ce wai ai khususiyya ce ta manzon Allah. Ya za a yi a wayarwa da mutane su gane cewa Sai an samu ƙara'in kaza kaza da kaza.
Akan abin da ya shafi khususiyat na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda yake zahiri, abu ne wanda yake zahiri a fili, wanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da suka tabbatar da cewa khususiyat ne nashi, wanda hukunci ne ya ambace abin da yake mutane hukunci ya isar musu da saƙon Allah subhanahu wataala, wanda su ɗin ya shafe su wannan. Domin misali akwai lokacin da wasu suke Wisal azumi, wasu suka ce ai fa innaka tuwasil ya rasulullah, sai ya ce fa ayyukum mithli inni abitu yutimuni rabbi wa yasqin. Yace ni waye daga cikin ku wanda yake irina? Da suka zo su ma suna yin misala wannan tazarci a azumi. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Akwai abubuwan da shi abin da ya shafi khususiyat, akwai abubuwan da malamai sun shigar da su cikin khususiyat wanda ba su ciki. Yawa, akwai abubuwan da sun shigar da su cikin khususiyat wanda ba su da shi, misali kaman daga daraja na mutane a aljanna, wanda wannan duk mahallu ne wanda yake ikhtilaf. Amma abin da ya shafi khususiyat na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake ma'lumun min ad-dini bid darura. Misali yanzu batun aure, wani ba zai zo ya aure ya tara mata sama da huɗu ba, saboda ya san me khususiyya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana shine auren mata huɗu a lokaci guda. Yawa, banda kuma abin da ya sama da huɗu kuma wannan ya fita daga musulunci, wannan ba addinin musulunci ba ne. Haka abin da ya shafi adalci na raba kwanaki tsakanin mata, wannan Allah ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'u ilaika man tasha. Abu ne wanda suke nassosi ne na shari'a wanda suke keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan. Yanzu misali kan ash-shafa'atul uzma, ba wanda yake da shi sai shi, saboda nassi ne ya tabbata akan wannan. To duk wani abin da ya tabbata cewa kaza nassi ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan khususiyya ce tashi, wannan yana tabbata ne nassi ne da shari'a. Amma duk abin da yake ba khususiyya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wannan za ga sahabbai su ma suna aikatawa saboda sun fi mu sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Sayyidina Umar ya zo ya sa aka koma yin tahajjud a masallaci, ana yin shi jam'i, wannan ya nuna cewa me, tunda sun zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka rayu da shi, suka zauna da shi har ya bar duniya, bai ce sun san komai, duk wani abin da yake sun shahada nuzul na alqur'ani da kuma hadisansa. To saboda haka idan har akwai wani abu na kususiya, su ya kamata su sani su nakalto mana, ba su aikata saɓanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na kususiyarsa ba. Sun sa abu kususiya ce tashi amma kuma su yi, babu wannan sahabin da ya aikata irin wannan. Saboda haka ba su da dalili akan wannan, su cewa wannan kususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da kace kususiya ce tashi, to na buƙatan dalili. Yawa, yana buƙatan dalili, ka tabbatar da wannan kususiyan da dalili na shari'a. Amma in babu, kenan. Na'am.
Ina da wani maganar injiniya.
Eh.
Suna lokacin da aka saka wani malami na sun karanta a sai Bukhari. Yace sai ya sun to gashi nan mun zo akan babin ɗora hannun dama akan hagu. Wannan mutane suna yi amma ina hususiya ne na manzon.
Na'am.
To kaga kenan malam sai ya kamar shi ma bai ma karanta wannan amma ya fi sani.
Shi ma son zuciya ne. Abin da yake karantawa daban, abin da yake isarwa mutane daban. Wanda ga hadisi kanan nasu yi umaruna. Ta yaya za a ce an kasance ana umurtan mutane, kuma a ce kususiya? An umurci, ana umurtan mutane. Wanda duk da dai ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtan mutane ba, amma an san babu wanda zai umurce su sai waye? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci sahabbai suna rawaito hadisi da irin wannan siga. Misali Huzaifa bin Yaman yake cewa kunna nu Umaru bisiwaki idza qumna min al-layl. Yace mun kasance ana umurtan mu da mun ringa yin aswaki in mun tashi da daddare. Wa yake umurtan su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hadisi a rawaito a ce mutane an kasance ana umurtan su mutum ya ɗora hannunsa na dama akan hagu a sallah, kuma sai mutum ya zo ya ce khususiya, ana umurtan mutane. Shi yasa nassosi fa na shari'a a fili suke. Su matsalan yan bid'a juya nassi daga muhkam ya zama mutashabi, sai ya mai da ma'anansa ya zama yana cikin duhu, ba ma'anansa a fili ba. Wanda kuma ma'anonin hadisan duk ga sunan, su ne mafiya yawan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muhkamat ne.
Amma fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a ta'wili. Wannan ɗabi'an yan bid'a ne, su yi ta jujjuye nassosi na shari'a saboda kawai wata mummunar manufa tasu. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Malam, idan da wannan maganar da suke na sallar dare tahajjudi ya tabbata kususiya ne. Ai manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallar da sahabban sa suka ce hatta kashi da fara.
Na'am.
Har sai da suka ji tsoron za su iya rasa lokacin suhur. Kaga sun bi shi sallar sau ɗaya, sun bi shi sallar sau biyu. Inda kususiya ne, ai bai ba su bi shi ba.
Ba zai bar su bi shi ba.
Ya tafi keɓanta da shi.
Sosai.
Kaga hatta nafilan cikin gida ma da yayi da Abdullahi dan Abbas, ai an rawaito ya mai da shi hannun daman shi. Wannan yana nuna cewa inda khususiya ne da
Da Ibn Abbas ba zai yi ba.
Kamar yadda na azumi ya hana su kasu, da na sallah ma zai hana.
Sosai. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da mutane, da ya zo lokacin da ya dakatar da su, bai dakatar, illan da ya faɗa shine jin tsoron kar a wajabta. Saboda lokacin da ya je karɓo sallolin nan, a lokacin Annabi Musa alaihi salam ya sa shi ya ringa komawa, ya ce ka koma wajen Ubangijinka domin al'ummanka ba za su taɓa iya yin wayannan sallolin ba. Yace na wahala sosai da Banu Isra'il, ya ce al'ummanka ba za su iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma, aka yi ta ragewa har sai da ya koma biyar. Kenan sai ya zama yana tausayi ma al'ummansa kar idan aka ci gaba da yin sallan tahajjud ya zo kuma a wajabta musu, in an wajabta kuma ba za su iya ba. A lokacin sai ya ce kowa ya je yi sallansa a gida. Kenan wannan sai ya nuna cewa inda a ce kususiyya ce tashi, sai ya ce daga yau kar wani, tun ran farko ma, ba ma sai ya bari an yi ɗaya biyu uku, sai ya ce daga yau kar wani ya ƙara zuwa ya bi ni sallah saboda kususiyya ta ce. Amma bai faɗa ba. Na'am. Amma da yake yawanci dama abin da muka faɗa shine galibin waɗanda irin wannan abun yake addaban su ɗayan biyu ne. In ma jahilun, ko wanda yake jahili wanda rashin sani ya masa katutu har ya koma yana ba da fatawa bi gairi ilmi, ko kuma wanda yake alimun ne amma muttabi'un hawahu, ya sani amma yana bin son zuciya kawai shine. Amma nassosi suna nan ƙarara, mutum ya zo yana karanta maka yana ce maka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka zo kana cewa ƙala sahibul ashmawi ko ƙala sahibul Izziya, ka zo kana karanta mutane Izziya ko wani ashmawi. Na'am.
Ana tambaya kan magana daga murya wajen sallama.
Eh.
Kuma zai iya shiga yawa wanda iya ko kuma ya
Shi wai lada ne?
A mamu duka ne masu yadda sallama wajen idar da sallah.
Eh. Kowa sallama. Eh.
Aka ɗaga murya. Kuma zai zama yadda biya.
A shi ma sallama kowa zai yi ne daidai iya gwargwado na yadda zai jiyar da wanda yake gefensa. Iya wanda yake gefenka kawai assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, amma ba wai mutum ya ɗaga sauti ba. Yawa ka jiyar da wanda suke gefe gefen ka na hagu da dama, wannan ya halatta wannan. Sai kuma ɗaga sauti da azzikir shi kuma bayan an idar da sallah, wannan sunna ce. Abdullahi bin Abbas yake cewa kana rafa'u sauti bizikri ba'da an yansarifa al-imam, baya an yansarifa al-imam min al-maktuba, kana dhalika ala hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga sauti da zikiri bayan liman ya idar da sallah, ya ce wannan ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, ana jin sai yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan sunna ce, babu laifi dan mutum yayi wannan, ba za ka masa inkari ba. Bayan ya idar da sallah ya daga sauti da zikiri cewa astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar, wayannan azkar din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya jiyo daga sallah istaghfara thalathan, yana istighfari so uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To wannan dan mutum ya daga sauti a nan ba za ka masa inkari ba saboda yayi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Eh. Cewa eh.
A babu batun ɗaga murya. To iyaka mutum, wato duka ayyuka na sallah, hatta kabbara mutum zai yi, amma iyakansa, ba ce ka ji yadda wani ba. Mu fahimci wato hatta ko liman ya yi kabbara, mutum ya yi kabbara, amma ba ce ka ji yadda wani ba, ka ji yadda kanka. Yawa iyakai kanka kawai, komai mutum ya yi, liman ya yi kabbara, ana so bakinka, wato ayyuka na sallah duka wanda ake a sallah ana so bakinka ya zama yana motsi. Idan aka ce kai ka yi, ba ana nufin dole sai ka fitar da sauti ba. Ana nufin ba yanzu ta sallan wanda sallan da ba a bayyana karatu a ciki, wanda yake yi a sirrance, abin da ake so shine me? Bakinka ya zama yana motsi. Ba bakinka kawai yum haka kawai a rufe ba, a'a. Ana so bakin mutum ya zama yana me? Yana motsawa. Saboda Khabbab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam muna gane cewa yana karatu a sallan azhar ne saboda kadawan gemunsa. Kenan ya nuna yana me? Bakinsa yana motsi. Yace har wani lokaci yana jiyar da mu aya ɗaya biyu hakan nan. Kenan ba ana nufin dan bakinka yi motsi kuma ka ringa me? Daga sauti ba. Shi yasa yana daga cikin kurakurai wani lokaci kaga an shiga wani an idar da sallah, wasu su zo suna cika sallah kuma suna jiyar da wasu. Wannan ma kuskure ne. Sallan ba wasu kake ba, shi ma limami an shar'anta masa yayi ne saboda ana koyi ne da shi. Amma idan limami zai yi sallah shi kadai ba tare da wani ba, mutum kenan kawai sallah salatul munfarid, mutum shi kadai zai yi sallah, to bare daga sauti ba. Ya zai jiyar da kansa ne. Ya shi yasa ana idar da sallah mutum zai cika sallah babu daga kabbara, babu daga sauti. Kai iya karatu yadda zaka ji yadda kanka, kabbaran yadda zaka ji yadda kanka, in ba haka ba za a samu tadakul na aswat. Wannan da aka yi shi ma duk kurakurai ne da mutane suke yi. A idar da sallah ka ji masallaci ya ɗauka, kowa yana karatu, ko yana cika sallah. Wannan kuskure ne. Mutum ya yi iya yanda zai ji yadda kansa shi kadai, saboda a lokacin shi ba limami ne ga wani ba. Sai dai kuma kana sallan sai wani ya zo ya bi ka, to a lokacin kuma za ka ɗaga sauti saboda ka zama limami. Wani yana bin wanda ake bi kenan, kana bin wanda yake masbuk ko, to a nan za ka ɗaga sauti saboda a lokacin kuma ka zama limami ma wasu. Yawa. Alaikum assalam. Okay, ga wani. Eh. Wasu addu'o'i kenan. A wannan mutum bare ɗaga sauti ba da wannan. Bare ɗaga sauti ba. Wannan azkar kawai na bayan idar da sallah kawai, wanda ana idar da sallan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wayannan Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wannan dan mutum ya daga sauti akan wannan babu laifi. Amma wayannan tasbihi mutum duka zai yi su ne a sirrance. Na'am. Na. Tambayan ka dai kawai dai cewa haƙƙin daidaita sahu haƙƙin waye ne? Haƙƙin daidaita sahu haƙƙin limami ne, ko kuma wanda limami ya wakilta shi. Yanzu limami shi zai sa a daidaita sahu. Yana daga cikin kurakuran da wasu suke yi, su ringa shishshige wa limami. Ana zo ana ƙoƙarin daidaita sahu, wani ta can ya ce wane shigo nan, wane shigo nan. Shi kuma liman yana ƙoƙarin daidaita sahu ta nan, ka ƙara matse wannan sahun. Saboda haka daidaita sahu aiki ne na liman, ba aiki ne na wani ba. In aka zo aka ce wane matsa can, ko wani ya ce maka ka gusa haka ta can, la'alla yana so ko wani ya shigo, wannan ka bari sai limami ya yi. Saboda limami la'alla ya lura da wani guri an matsu haka ta can, yana so a ɗan ƙara matsawa ya daidaita sahun, kai kuma ba duba sahun gabaki ɗaya kake yi ba. Saboda haka yana daga cikin abin da mutane suke na shishshigi wa limami.
su yi aikin daidaita sahu ba tare da an wakilta su. Amma limami idan ya daidaita misali sahu na gaba, sai na gaba na baya misali ya wakilta wani ya ce wane duba mana kaza, kenan me duka dai aikinsa ne, kawai abin da aka bashi taukili, misali wane duba mana kaza, wannan babu komai. Amma kar wani ya daidaita wa mutane sahu ba tare da limami ya bashi dama ba. Yawa, saboda limami shi yake da wannan haƙƙi na daidaita sahu na sallah. Saboda shi fa ladani daga zaran yayi iqama aikinsa ya ƙare, yana iqama aikinsa ya ƙare, wannan kuma sauran na limami ne. Domin limami shi kuma shugaba ne, koyi ake da shi. Yawa, duk abin da ya ce a lokacin shine shugaba, komai ya ce shine za a yi, wani ba zai baka umarni wane yi kaza wane yi kaza ba, shine a lokacin zai baka umarnin ka yi. Shi yasa akwai yana da kyau mutane su bambance ayyukan liman da ayyukan ladani. Yawa, akwai abin da limami yake aikinsa ne, akwai ayyukan da kuma me na ladani ne. Saboda haka ladani aikinsa akwai kiran sallah daga ciki. Daga cikin amma abin da ya shafi tsaye da sallah, wannan aiki ne na limami, aiki ne na limami ya tsaye da sallah idan ya ga lokaci ya yi. Shi yasa yana iya ya jinkirta sallah, domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa wani lokaci za a kira sallah, musamman sallan isha'i, sai ya jinkirta bai fito da wuri ba, har mutane wasu su fara bacci ma a masallaci, sai an zo an sanar da shi a ce raqadan nisa'u wasibyan. Yau kenan me duka wannan batun abin da ya shafi daga ta yin iqama, ladani shi limami shi zai zo ya ce a yi iqama. Duka wannan ayyuka ne wanda yake me na liman. Amma shi ladani huwa amlaku bil adhan, abin da ya shafi kiran sallah wannan kuma nashi ne. Allah ya taimake mu. Na'am. Eh. Yawa yana ɗaga sauti ko yana bin liman? Kuma yana jiyarwa. Yana ɗaga sauti wai? Eh. Eh. Idan liman yana sallah, mutum yana bin liman a karatu, misali a sirrance, wannan babu laifi. Saboda haka dama ake so ka bibiyi karatun nashi, la'alla ko zai ciki a wani guri ko zai yi kuskure, ya nemi kuma a ɗaga shi. Amma ka ringa ɗaga sauti sai ya zama an samu tanazo. Shi kan hala limamin ma wani lokacin sautin ka ya fito ya shiga nashi, sai a samu tadakul na aswat. To in har da ka ɗaga sauti wannan haramun ne, bai halatta ba. Ba ɗaga sauti kuma ba za ka ji yadda wani ba, domin wani zai shigaltu da jin karatunka daga jin karatun liman, kuma bayan shi na liman ne ake so mutum ya ji. Saboda haka wani abin da yake ba daidai ba ne. Limami shi ne yake da haƙƙin ya ɗaga sauti. Shi ma mu fahimci fa ɗaga sautin liman duk saboda mamu ne. In babu mamu shi ma ba zai ɗaga sauti ba. Shi yasa mu duba Allah subhanahu wataala yake cewa wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. Wannan fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ne wa sahabbansa, amma yana daga sauti ne sosai ta yadda har mushrikai in sun ji Qur'ani sai su zagi Alqur'ani, su ringa aibanta Alqur'ani. Sai Allah ya ce kar ka ringa daga sautin ka ta yadda har za su ji su zagi Allah, su zagi Alqur'ani. Kar kuma ka ɓoye shi ga baki ɗaya, saboda me? Ai sahabbanka kuma kana jiyar da su, su a matsayin su na mamu kana jiyar da su Alqur'ani. In kana sallah kenan zaka bi ka yi shi tsaka-tsaki, wa btagi baina zalika sabila. To saboda haka shi ma limami an shar'anta masa yayi ne saboda ya jiyar da wanda suke bayan shi. Saboda misali akwai ta'amin ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qala al-imamu ko idza amana al-imamu fa aminu, ko idza qala al-imamu ghayr al-maghdubi alaihim wala ad-dallin faqulu amin fa innahu man wafaqa ta'minu ta'min al-mala'ika gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Da ya cewa wannan din ma suna korewa, kuma hadisan suna nan a cikin Muwatta Malik na ta'amini. Imam Malik ya rawaito su ingantattu ma kuwa, cewa idan limami ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin ku ce amin. A wani riwaya ya ce idza amana al-imamu fa amin, idan liman ya ce amin sai ku ce amin. Domin limami da mamu duka suna ta'amini, kuma ta'aminin mamu ba zai riga na liman ba. Yana daga cikin inda ake samun kurakurai a sallah, wani kaji yana ta'amini kafin ta'aminin Imam.
Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin littafinsa na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da liman zai ce amin, ko da idan ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, to ba za ka ce amin ba sai in ya ce amin. To amma a nan yake cewa ba za ka bari ya gama ba, idan ya fara kafin ya je ƙarshe sai kai ma ka fara mai ta amin, ka fara cewa amin. Tare da cewa za ka samu da yawa wasu daga cikin a'imma ma ba su yin ta amini, wanda kuma tabbata a nassi cewa idza ammana al-imamu fa aminu, domin wanda zai zama kamar sharhi ne ko ne yana ƙara fito da shi hadisin da ya yi ijimali. Wancan hadisin da ya yi ijimalin abin da yake yana da kyau a ƙara wadda shi, sai wannan ya wadda shi fito da shi fili. To in liman ya ce amin, ku ce amin. Saboda haka wannan abin da yake kuskure ne, ba a so mutum a sallah ya yi abin da koda abin mashru'i ne an shar'anta, amma baya daga cikin ayyuka na sallah. Yau shi a lokacin tunda ya zama wanda yake bi ne, to ya ringa bin liman cikin dukkan abubuwan da yake, kar kuma ya zama karatunsa yana shiga ma wani shi ma cikin karatu. Wannan ba ne domin zai sa shi cikin ruɗani shi ma a sallan, ko Allah ya koma yana bin karatunsa. Kamar irin yadda wannan ne Muawiya bin al-Hakam lokacin da suke sallah wani yayi tari ya ce alhamdulillah, to abin da ya fito shi kuma ya ce masa yarhamukallah, suka koma suna a cikin sallah suna kuma magana kamar da juna. To shi yasa irin wannan aikin sallah ba a so mutum ya ringa bayyana wani abu wanda shi ba limami, saboda kana iya la'alla ma ka yi kabbara ko ka yi wani abu ne wanda mutane su ma ya su yi koyi da kai, su yi tsammanin liman ne ya yi, alhalin kuma ba liman ba ne. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.